Ne su, alhamdulillah. Amma ɗaya daga ciki wadda ba zan taɓa mantawa ba, akwai sanda mun je gun wata dinner, dinner biki ne kenan. Aka umarce ni da in fito in yi waƙa ta. Na fito na rera waƙa ta kamar yadda na saba. Na yi waƙa, manyan mutane sun fito sun ji daɗi, an yi ihu, an nuna karrama da girmama, har aka rinƙa hotuna da ni yadda ka san an ga wani babban superstar da duniya ta sani. Aka rinƙa hoto da ni, har masu karɓar lamba ta suna cewa don Allah za mu yi magana da su ta waya, in waƙar biki ta tashi ko wani abu dai makamancin haka za su taɓo ni. Gaskiya daga sanda na fara waƙa zuwa yanzu, duk da dai ban yi wasu waƙoƙi da yawa ba, na yi dai kamar 10 haka, ba su wuce 10 ba. Babban burina wanda nake so a cikin wannan harka, gaskiya bai wuce ni dai burina Allah ya ɗaukaka ni na ga na yi suna a duniya. Gaskiya gwanina a masana'antar Kannywood, kamar yadda na faɗa kuma zan daɗa jaddada, shine Sarki Nura M Inuwa. A cikin waƙoƙina waɗanda na rera akwai wadda cypher ce wadda ba ma ni kaɗai na yi ta ba, ni da abokai ne haka. Gaskiya ina son ta sosai waƙa. Ta ce Jiya da Yau, shine sunan waƙa, Jiya da Yau. Ba matsala, zan iya in sha Allahu. Wanda ni ne dama kamar a waƙar na ɗau verse ɗin farko, baitin farko kenan. Wanda nake cewa jiya da yau muke rera waƙa, komai sai da niyya, Safilo nake garin Kano, da ka zo ba tambaya, na rawa ne kiɗi ni kaɗai, kullum bana gajiya, ƙyale haters sun fi ƙarfi fannin wasa na tsaki, ni ko in na shigo sai ka ji suna ban gajiya. Jiya da yau mu muke ta yi suna ta kalla, jiya da yau mu muke zaga birni da ƙauye, jiya da yau hustling kan gari ya waye, jiya da yau rayuwa muke ta kanta waye, jiya da yau, jiya da yau, jiya da yau. Jan hankali da zan yi ga ƙananan artist masu tasowa yanzu shine wannan harka ce wadda in dai ka sa a ranka za ka yi, sai ka sa haƙuri, ka ƙi ji ka ƙi gani, saboda akwai za ka yi ta haɗuwa da ƙalubale kala-kala. Shine dole sai an yi haƙuri. Kiran da zan yi ga gwamnati shine da Allah ya kamata gwamnati ta rinƙa tallafawa ƙananu masu tasowa masu ra'ayin su yi. In dai suna da ra'ayin su yi ɗin, to ya kamata gwamnati ta rinƙa ƙwarara musu gwiwa, ana taimaka musu har Allah ya sa su cimma gaci a kai wani matsayi. Shine su ma in sun girma sun zama wasu, sakamakon sun san su ma an taimaka musu, su ma ba za su manta ba, za su taimaka na ƙasa da su. A ɓangaren abinci, abincin da na fi so, ina son shinkafa da mai da yaji da salad gaskiya. Ku kasance da wannan tasha tamu mai suna Arewa 48 TV, ta inda muke kawo muku shirye-shirye masu wa'azantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Sannan kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa ta yadda za mu rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Mun gode.